الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon haɗuwa da gamuwa da taruwa a wannan gari mai suna Hurumi ko? Domin karɓa gayyata ta walima ƙarƙashin auren waɗansu da Allah azurta guda uku da aure. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu auren su albarka, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba, Allah ya sa matansu na a duniya har aljanna. Dukkan tsotsai da sharri Allah ya tsare, Allah ta'ala ya sa mu dace. Ɗan uwa, alhamdulillahi an gabatar da fara gabatar da wa'azi akan abin da munasabar da ya kawo mu. Alhamdulillahi yan uwa, kamar da Allah ya ambata, idan ya halin munasabar ta kada kowane lokaci ya kamata a tattauna a ja hankalin yan uwa musulmi. Ya kamata na farko mu ƙara gode ma Allah da ni'imar da ya mana. Babu ni'imar da za mu gode ma Allah wanda ya mana kamar mu musulmi. Muna da tsari da rayuwa da Allah ya tsara muna a addininmu. Ba mu da abin da muka aro wanda addinin mu ya manta da shi ya. Sai dai rashin rabo da rashin fahimta in ya cimma da taɓewa sai ka ci gidan wasu aro, amma musulunci kuma ya tsara mana. Wannan aure da Allah tabaraka wata'ala ya ambata mu yi aure suna Allah ta da Allah suna ta mu dukkan mutane. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce wani aure gare wajibi na, wani mustahabi na, wani ko sunna ne, gwargwadon shawarka da kamun kanka Gwargwadon matsayin aure a gare ka. Don haka yin aure sunna ta annabawan Allah ta'ala ga baki ɗaya, kamar yadda Allah yake ce muna:
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Na'am.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Na'am.
لكل أجل كتاب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah yake cewa: wala qad arsalna rusula, haqiqa mun aiko manzanni gaba ɗaya. Allah ya ce waja'alna lahum zuriyat azwajan wa zurriya, mun ba su aure kuma sun samu 'ya'ya. Kaga aure tun daga annabawan Allah ne. Gariza ta ɗan adam, da yadda Allah ya jikin ɗan adam, da yadda Allah ya sa ƙauna tsakanin namiji da mace, ko Allah bai ce ka je ka yi aure ba sai ka faɗi mace. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala don tsara rayuwarmu akan tsari sai ya ba mu umarni da kanmu, da kai ne ya ce mu je mu yi aure. Kuma Allah ya ba mu adadi abin da ya kamata mu tsaya a wajen yin wannan auren. A Larabawa suna da al'ada, idan ka riƙa mareniya tana da arziki sai ka riƙe ta, wani bi ka hana ta aure, ka ci da ta aure ka, ko kana ko tana so ko ba ka so. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayan Allah a ba su dama su auri wanda suke so marayi. Ku ko Allah ya ba ku dama ku auri mata daga ɗaya har zuwa huɗu. Allah ya ce mi?
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am. Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jan kunnan waɗanda alike ɗaya marayi da suke riƙe da su dukiya. Allah ya ce in ba ku yi adalci ku auri abin da ya tsadi gare ku. Sai Allah ya ce ku auri masana wa thulatha, ku auri biyu ko uku. Kaga kida ana fara da ɗaya, amma saboda da muhimmancin aure da matsayin aure a musulunci sai aka ce ku fara da biyu. Kar ka tsaya ga guda. Mai rogo da ada yar guda tun ta gado, tun ta raban baba ne da kaka ne sun ka ce sun ka haɗa, an ka ce ya dace da gidan wani, aka haɗa gwiwa an ka ce to lalle ku ya dace tun ita ta har yanzu. Haɓa Allah ka sauwaƙa maka. Miji mai mata guda akwai ban tausayi. Mijin mai mata guda, wai wani ka cewa in mai mata guda ya mutu ka ai saunansa harami. A ɗan jinkirta kila ba mutuwa ta ba sun mata yi. Bakin ciki bai karewa, damuwa ba ta karewa, yawan tsuki ta yana sakin hanya. Billahi la ilaha illa mata guda ta kusa mai ta yake na hina ta hina ɗiba haki shiga sai mu ce buga kai. Ah, kai da ka magana fa, amma ya ga zari haɗewa. Imamul Auza'i yake cewa shi mai mata guda na kusa dini wal aqal, na ƙasashen addini gare da hankali. Don haka a cikin gari in ana buɗar da cija a rage samun mata guda ciki. In ana rikicin aure a batura shi, don da zuwa yake zuwa ya ɓata auren, don bai san rikicin aure ba, tashi ɗaya sani ita ko da ta hurji na rajin Allah ba ka da kai ba ka iya buɗe mutum ga inci, to ni na buɗe musu inci. Sai shi kogarka wani na rajin Allah an ba kama ɗinka ba, wallahi ana bala'i shi ga ta iwo shi sai ni mata guda. Allah ka sauwaƙa maza a je a yi aure, Allah ka sauwaƙa mana. To Allah ya ce idan ku ji tsoron ba ku yi adalci sai ka tsaya ga guda. Da ka ga mutum da guda wai ya raba adali na ba. Allah ka ba mu ikon yin adalci. Aure yana da fawaid da yawa jamma. Daga cikin fa'idar aure tahsinul furuj, tsara farjuka. Ko da babu aure za ka buɗi mata ka kama yawo, ka ba gani wani in ya ga 'yan mata ya kama yawo yana kan ga kilomita guda yana kallonta har ta kawo. Wani na tuƙin mashi amma haka kai zaba zaba zaba. Je ka aura biyu ko uku ko huɗu ka daga 'yan guda. Wani muna magana da shi sai ka cewa wani wa shi wancan haka take.
Ya ce mi wane? Sai ce mi, sai ce wallahi sun da ka ƴan mata guda sai mun yi jidali wata guda muka yi mu haɗu da ita ba, amma yanzu kullum na shiga sai in ba su ya giya yarin mata guda wai sai in ba su. Sai wane ya ce mai wallahi ban ya cika da kai yadda dukkan da yan baraya ga da ka auro son da kai ka sake ta, wallahi tana kuma halinta, saboda in tana ganin take ta taimaka ma kwanciya. Ni billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba dan wallahi, in ba dan ni ba kuma wallahi tana nan shawa ta kashe ta auta mutu. Mai mata guda, ku yi haƙuri, mai mata guda wani sai da je zai kwana da mata ta yi, ya shirya, ya rabi, ya shirya komi har da ƙwayoyi ya haɗa, yana magana kwana sai ta ce billahi lazi bai taɓa jikinta sai ya so mata abugga ni suna ta wani da aka ci mai wari fara, sai ya so mata fara diba can cikin mabayar wajen salame gida ne yake, amma da can ya bugo mashin har ƴan maruna cikin dare ƙarfe 10 ta 11 ta yi, ya zo sai fara, ya sai soyayya, ya sai ɗanya, sai ya koma. Da ya koma mai rogo ya cika, rai ne ya ɓaci, sai ya kawo mata busassar gasassar, ya kawo ɗanya ta da kwano guda ta gasa, ta ɗora cin ta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi sa ne mai rogo ya mutu. Da ta ƙara cin gyaɗa ma fara, sai ta ce ta bari ta yi buroshi ta gyara, sai ta taho mai ya ce a wallahi ya fasa, wallahi ya fasa. Yanzu dai shi Allah ya azame shi mutu abin da ka so to yayi, amma shi ko tunda ba ta da bai da muhimmanci sai in ya biya mata kuɗi so ya fasa shi ko. Dan Allah an bi gare tana haka. Don haka aje ayi aure. Na biyu daga cikin fa'idar aure, samun 'ya'ya. Ba a samun ɗa a ce ɗan wani sai da aure. Na uku daga cikin fa'idar aure shine tsare wannan nasal 'ya'ya daga tozarta, a samu kowa uba ɗan wane ne, jikan wane ne. Allah ta'ala ya samu gane. Akwai bala'ukan da ke faɗa mu a cikin waɗannan aure da muke yi. Kalla yadda yana wannan mai gidan, ko ba haɗa ma ba, da ka shigo misunan garin Hurumi, ka shigo nan ga aka ce mai gidan gana aka wa walima, kai ka san akwai abin.
Hurumi.
Ko ba ƙoƙi ba ka ce wa rashi na an hakira yan walima, yan wa'azi, tunda su ba a biyan su, ba a ba su kuɗin shan mai, ba a yi musu kaza. To ko babu komi da shigo ka san akwai abin. Amma yadda Allah ya zo ya yi, kaga talaka ɗin ƙaho abin da yake ci ya isa ya isai, amma wai in za a yi mai biki aure ɗiya nai, a yi wa gizo wa zigidi, a yi ƙauyawa dai, duk saɓon Allah ko wani iri sai an haɗa an yi, kuma da fatar yana son Allah ya waɗa aure albarka. Ka saɓi ubangijinka sannan ka dawo ka ce wai Allah ya sa ma albarka. Kai ka tsoron Allah ko Allah ka tsoron ka? Shin kai ne abbawan Allah ko Allah abbawan ka? Kai ne ya kamata ka wa Allah da'a ko Allah ya kamata shi ma da'a? Wannan rashin kunya da rashin gode ma Allah. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umurce mu kamar da ambata da yan aure, kuma daga cikin fa'idar da Allah yake son mu samu ga aure, Allah ya gaya mana sai ka dunkule ke cewa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa daga cikin ayoyin Allah masu nuna ƙarfin ikon Allah da hikimarsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da Allah ya mata da gare ku. Da Allah bai yi mata ba sai ce ka je kai aure, amma jakkai su a matan ku, wallahi aure da kai ka sha cizo kuma ka sha halbi. Amma Ubangiji ta'ala sai ya ƙago mace irin ka, dukkan nauyin jikin da a gare ka shi a gare ta, wadda ta dace da rayuwarka, wadda kake iya gaya ma damuwarka. Me yasa Allah ya ce ku auri mata irin ku kuma ya halice su don kuwa? Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa. To kaji inda aka tsere man matar Bahaushe. Ku yi haƙuri matan Hausawa, mu ɗiyan Hausawa, matan mu Hausawa, ɗiyan mu Hausawa, Kuma ba da zamu yi, muna cikin Hausawa, amma dai tsakani da Allah galibin matan Hausawa ba natsuwa ka samu da ita ba. Ita abin da take gani, gida za ta iya shiryawa da kowa, amma ba ta shirya da mijinta. Wai in ta yi haka nan ta gwada kwaɗan miji ta kai. Idan ta yi haka nan kuma akwai tsohin shiya sun samu ta ido, a wanga aure ne aka karuwanci, ke ma maka bakinki ga karo can da titi ta tsaya tana harkar banza, baki hana ta ba, wanga aure ka ce wai dole mace sai ta ɗauka kame gehe. Kina nan kina zama gehe, baki rungumi mijinki ba, a kawo miki wata daga sama, sai ki dawo kina cewa ai ni yanzu an maishe ni ba kowa ba gida. Ai ke ki mai da kake ba kowa ba. Don haka matan mu na Hausawa, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce a aure ku ne don a samu natsuwa, amma wata bala'i da fitina ta rana da yini ga unguwa, kana jin a tsawon shekara ba ta faɗa da kowa ba, amma babban abin faɗanta kullum mijinta. Nasiha ta ₦10 ba ta ewa miji. Wannan ba wanda ya kamata ga unguwa ki ya samu daɗin ki ya raba ki kamar mijinki. Duk wanda ya yabe ki ga unguwa, idan mijinki bai yabe ki a unguwa, ke lalace. Duk wanda ya soke ki ga anguwa, idan mijinki na son ki a unguwa da gida, ba mai sheki. To ke biɗi shiryawa da maƙwabta, amma ba ki biɗa shirya da kyakkyawan zamantakewa da mijinki. Wani irin mugun halaye na tunani wanda ya raba ki da uwa, ya raba ki da uba, ya raba ki da gari, ya raba ki da shiya, ya raba ki da yanki, ya raba ki da al'umma da ki saba, ya kawo ki wata unguwa da wata shiya da wani gida. Kuma wannan mutumin da ya ɗauki da cinki da shanki, ke ko a tsawon yini ba wanda kike wa bakan magana sai shiya. Ta yaya za ki cewa kuma son kike wai ki samu gira da matsayi ga wanda miji? Allah ya ce Allah ya aure ku ne don a samu natsuwa mata, ba don a samu fitina ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma waje ala bainakum mawaddatan, ga samun 'ya'ya da jinƙai. Ba ka gane mata tana son miji, ita ka fara da an ce mijinta ya samu haɗari, kayan kowa shi fara kuka, ta fara kuka. Amma wajen magana kan ta kowa bakan magana, wani ya yi baɗin ga kada Allah ya mai sai lahiya, sai ta ji an ce mashin ya karo da shi ga can bakin titi, kahin kowa shi kuka ta fara kuka. Amma ai addu'ar ta Allah ya cika mata. Allah ka sauƙaƙa mana. Akwai hukukun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora tsakanin ma'aurata. Akwai almushtarika tsakanin mata da miji da Ubangiji ya ce mace ta tsare wa miji, miji tsare mata shiya. Akwai kuma waɗanda haƙoƙin da Allah ya ɗora wa miji da kuma waɗanda Allah ya ɗora wa mata. Daga cikin haƙoƙin da aka yi tarayya shine takarimul walidaini, girmamar da iyaye. Kina daga cikin abin da an matsalar uwa matan, mace ta yadda da mijinta kai ta mutunta uwarta. Kai duk da abikiyan matar ka kawwa walaƙanci, to sai ka gane ranar ta mata ka taɓa ta. Amma ita idan ta zo a gida, babban wanda take adawa da shi uwar miji. Wannan rashin hankali ne. Ke kina sai ya girmama uwayenki, amma ke uwaye ne ba kowa na gare ki ba. Har ana gwada miki wai uwan miji ulsa. Allah ya raba ki da ulsa lahiya. Wai ya ulsa uwan miji. Allah ka sauwaka mana. Wata ahi miji ta aihoye shekaru a hannunta, ta yaya, ta ci tutu da kashi, yanzu ya samu ya aure ki, da ba shi da ma wani hali wata auren ka wallahi. Kuma kai ko mafi yawan maza, wani da ta zo ta haɗa ma, ni na rantse da girman Allah na gaji da abin da ya uwanka kai ba su ƙaunata. Idan aka ce ƴan uwanka ba su ƙaunarka, ba su ƙaunarki, kai miji na warko me yasa? Wallahi ta ƙwarai ba a ƙinta ga gida. Kuma idan ƴan uwan mata na ta ce ma uwayenta mi ƴan uwan miji ba hausanta, ai ku yi tunane gidanku akwai matan da kun ka auro, duk wanda ta fi so a kirki ita za an ka so. To me yasa ku ƙauna ku ko diyarku in ta ce ba a santa gidanta, sai ku yadda da cewa wai an game mata kai gidan mijinta? Halinta yasa aka game mata kai. Allah ka shirya da muwa. To akwai kuma haƙoƙi da Allah ya ɗora ma mata kawai da waɗanda Allah ya ɗora ma maza kawai.
Daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora ma mata, to shine mace ki zamo al'itirabu bil fadl, ki yarda da mijinki ya hiki. Duk macen da ta yarda da mijinta ya hita, to za ta biyar sauƙin yi mai da'a, saboda ta yarda yana gabanta, ta yarda ya hita, ta yarda Ubangiji ya ɗauka shi a kanta. Amma abinda an matsala, wai wallahi in ka yi min sai na yi ma, billahi lazi miji goma ba goma bana, in ka yi min wallahi sai ka yi na yi ma wallahi mina na oho ni da kace min kaza fa da bi zama lahiya. Kamin ya faɗi ɗaya ta haɗu 15. Idan ma yana faɗi ƙasa ƙasa, ita murya ta sata ta waje, har ma shaidan na gwada mata wai kasa ji tsoron mijinta. Wallahi mazan yanzu ba a gwada mun tsoron su aka ji. Kuma kina son ki samu kima da mijinki. Duk macen da ka san ta samu ta mallaki miji ya zama mata raƙumi, to ga yadda za ki mallaki mijinki ya zama miki raƙumi. Na sha gaya mu ƴan uwa mata, mu maza wawaye ne, mu maza garho ne, namiji saruru na ga mata, sauƙin mallaka gare ga mata, abinda ka damun ku takwanci ba wanda ya wallahi kalli namiji za a gani titi shina ba maza kashi, kalli miji za a gani janar soje, kalli miji za a gani ga sanda ga alkibba ana ku jaye nan toron giwa, namiji mijin maza. Mata ta ce ni kace don Allah ni dai hudu ba haka nika nihi ba zauna. Sai ku mata kina ji kina gani ya kori maza dubbai, amma ga ƴan kurciya can cikin ƙasa tana billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya hakan ga yace lauri lauri ce billahi allazi audu na sai ta tada ka ta dibe shi, shi ko sai ya nuna ƙasa. Da za a haɗu bakin hanya ba ta sake wasanta ba, in yana zagin uban da sau 110 ba ta ramawa, ta san wallahi ya wuce nan. Amma yanzu tun da aure ya haɗa ga ta can wada cikin ƙasa, amma tana waje da zana shi yana cewa haba ni dai ban san shi tana gidan gadon Allah, ni dai a zauna lafiya. Ba ne mata masu martaba. Namiji ya sarki ma ya da duk tuwa da wanda yake kora garka, ya ce ni nace a kamo shi, ki zo gida. Sai ka ji ya ce ni a sake ko ka sai faɗa masa kin fada a sake shi. Yanzu ko na mai girma na ya ce wa sai ya ga uban da ka kwato shi, amma yana shiga gida sai an ka ce ya ce a kwato shi. To mata ba ku san matsayin ku bane. Yaya za a aiki mallaki miji? Zo ki jira yau ki zama ke yarda da mijinki ya hiki. Daga cikin haƙoƙin da ya kamata mace ta tsaya ga mijinta, alkitimanu sirri. Ki zama mai ɓoye sirri mijinki, da rigima da yaya ba wanda zai jinki tsakanin da mijinki. Amma yana daga cikin abin da mace ta kashe miji aurenta da kanta shine yawan kwamfilin da ƙorafi da ƙara a gidan uwayenta. Har da yanzu ga shaidani ga waya da miji ya ɗan yi mata ta buga, mama na rantse da girman Allah ni na gaji da abin da Awwalu kai mini. Tun mama na cewa ɗan hankuri lauri haka nan aure yake, sai ma da gawa cewa kai shi Audu ɗin ga wani irin mutum na dai, ni wallahi na gaji da an yi an canga. Sai a wayi gari uwa ta gaji da auren, uban bai son auren, amma ita shegiya tana son mijinta. Sai ta dawo in ta tashi ta tawo gida, uba na cewa ba ta koma, kana uba na cewa ta komawa, sai na cewa ni dai ku bar ni in koma inda mijina inda ƴaƴana. A ba ka ki to wai ka kaki gida, wai ka ki gida. Wane ne ya rushe mijinta a uwayenta? Ita. Haka shi ma miji in yana ɗauka sirri kullum ya faɗa ma mata tai, uwa tai, mata ta mai kaza ma, sai kana cire ƙimar matarka da kanka. Har a wayi gari uwarka ba ta son matarka. Wa ya cire son matarka ga uwarka? Kai ne. Duk rigimar da za a yi mata da miji idan suka yi tsakaninsu suka ƙare, kowa na iya yaye ma wani. Amma duk lokacin da kisa uwayenki ciki, kina iya mantawa, amma uwarki da ubanki su manta ba. Haka kai ma kana iya mantawa, uwa da ubanka ba su manta ba. To dole ne idan ana son aure shi kyau, Ku tsaya ku tattauna tsakaninku, ku ɗauki abin da ake cewa tattaunawa ta tsakani. Menene tsakani? Ke in miji ya taɓe ki, kwanta sai ya dawo ya huce, ki yadda. Wai suka cewa miji shi shina da mataki guda uku. Wani lokaci miji sarki na, to in ya gigita sarauta ta hau, koma gehe. Na rage da Allah gidan da sai na gani duk wata gidan da ishu kake magana iko kaji ba a ja da iko. To wani lokaci miji abokin mu'amala na aboki na ɗaya ake. To kuma wani lokaci miji hidima haka so, an kai mu ruwa, a kai maragun nan can haki, a kai masu kaza, sheka da gudu ɗi. To amma matar ba ta ce wai tun da ba kai ita ba boyen gidan kuta ba, wallahi baka isa kai mata ta saka aiki ba. Dan Allah ta bada zaman aure. To dole ne ki iya sirri ga mijinki, sirri na magana da na faɗa. Mijinki za zai iya kwana miki mari, sai aka ce ga mijinki ya zo, ina kina shigowa gida, in mu da baki ki ce la mama, kai na wani zo ga mama ta zo. Dan Allah baki sa jin kunya ba. Shi ya san abin da ya yi miki bai son ajiya, sai ke da ke dare. To amma ke watan ku uku da faɗa, kina shigowa cikin gida sai kumbure. Mama kina cewa a laurin yi hankali wani kai dai mama kare shi dai. Don Allah kan ma kice komai tun da nan saƙon ki.
Lokacin da malam yake gabatar da nasiha, sai na tuna da wani abu wanda wannan abun kulli yaumin nakan yi ƙoƙari na tunatar da 'yan uwa cewa mu zama masu haƙuri, musamman tsakanin ma'aurata. Kar ka kwashi asirin gidanka ka kai wani guri, ka saba da sulhunta matsalar ku da kai da ita a gida. Akwai wani bawan Allah sai da ya shekara ɗai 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 shekara 19 bai taɓa kai ƙarar matarsa ko ina ba, bata taɓa kai ƙararsa ko ina ba. Sai wani ɗansa yake tambayarsa, wai baba me yasa haka? Ya ce to mun riga mun fahimci juna. Da ba mu fahimci juna da ita ba, a shekarar farko ta samu juna biyu ne mata saki na fari, saboda renin wayo na ga tana yi min. Ya ce a shekara ta uku na kuma yi mata wani sakin, saboda shi bai fahimta ba, ita ma bata fahimta ba. Amma da dattijai suka zaunar da su, dattijan sunna, dattijan alkur'ani, dattijan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka faɗakar da su, da suka gane rayuwar ta haƙuri ce ba ta tashin tashina ba. Daga ranar sai da suka yi shekara wajen 48, ta ce wallahi sai dai na mutu tare da shi, shi ma ya ce ban sakin ki ne ma. Da igiya ɗayan nan da ita suka koma zuwa ga Allah. Don haka mu yi haƙuri jama'a, zamantakewa na tsakanin mata da miji zama ne na haƙuri. Akwai wasu ɗabi'u da take da su a gidansu ba za ka sani ba, saboda duk lokacin da za ka zo taimaka magana mai daɗi, taimaka kwalliya, taimaka yan murya, taimaka wannan, taimaka wannan, baka san me ke faruwa cikin gida ba. Ita ma bata san wasu halayen naka ba. Kullum ka zo za ka yaba mata, ka yaba mata, kai kaza, sai an zo an zauna a gida wasu halayyar suke bayyana. To idan waɗannan halayyar suka bayyana, to mu zama masu haƙuri da juna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Idan har gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana samun irin wannan ɗan saɓanin, har manzon Allah ya fita daga gida ya koma masallaci ya ce sai ya yi wata guda kafin ya dawo, to wanne gida ne ba za a sami irin wannan saɓanin ba? Don haka mu zama masu haƙuri don Allah. Ina Jabir, ina Muawiya, ina Mubarak, don Allah ku zama masu haƙuri da iyali. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Malamin mu na gaba insha Allah wanda zai gabatar mana da nasiha, ɗan gida ne baƙo ne. Abin da yasa nace ɗan gida ne baƙo ne, saboda ɗan modin gani.